Wani shirme da ka sani za ka yi, kai gwamna, in ba wannan ka ɗauka ba, wallahi hanyar ka ba za ta bulle ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ka yi haƙuri da maganar da zan faɗa, ba ta da daɗi. Kai tsohon sarkin Kano, na rantse da Allah, idan kawai burinka shine wannan, ba Allah kai ma za ka bi ba, kuma Allah kake son al'ummar Kano, ba wai Allah kake kallo ba, tunaninka shine kawai bari ka rama gayyar da aka yi maka kai ma a baya, to wallahi ba za ka ci nasara ba. Wallahi ba za ka ci nasara ba, ina gaya maka. Saboda haka sai in ka bi Allah, sai in abin da kake dan Allah ne, sai in ka san cewa wannan harkar ta Allah ce, ta Allah ce kake yi da gaske ne, hakan ne, Allah ne a ranka kuma Allah kake so, ba ramuwar gayya ba, to a wannan gurin ne Allah zai baka cin nasara. Kai tsohon sarkin Kano wanda aka cire a yanzu ko ake son a cire ko ma yaya ne, idan ɗafewa da kake akan wannan kujerar, kai ma ba Allah ne a zuciyarka ba, wani abu kake son ka cimma na ramuwar gayya ko wulaƙanta wani, dukkan ku Allah zai ture ku kuma ba za ku ci nasara ba. Saboda haka kai gwamna da tsohon sarkin Kano wanda aka cire kuma ake son ya dawo, da wanda yanzu ake son a cire, ina gaya muku, idan ba Allah kuka bi ba, za ku haddasa fitinar da in Allah ya zo tambaye ku a lahira ba mai taimakon ku. Don haka a tsaya a yi abin tsakaninsa da Allah, kowa ya saka don Allah. Kuma wannan fa duk nauyi ne wanda kuke neman ku ɗora ma kanku, wanda dukkan ku Allah zai tambaye ku. Ni ban gama abin da za a zo dukkan ku ba wanda Allah bai yi masa gata ba, ba wanda Allah bai girmama shi ba, gwamnan ne ko tsohon sarkin Kano ko shi sarkin Kanan da ake son yanzu ya hau. A ji tsoron Allah, a kalli jinin talaka, a kalli mutuncin talaka, a kalli addini, a kalli abin da ake da shi. Kada mutane su zo su rinƙa sa wai wani, a'a, ni ɗan ɓangaren mu ne kaza. Duk ɓangaren da ka dafa sai Allah ya tambaye ka. Ku talakawa a Kano, ku talakawa a Kano, idan ihun da kuke ku bi wasu da wasu shine yayi, ba Allah kuma kuke bi ba, buƙatar ku shine a tozarta wani, ba zai bar ku ku ji daɗi ba kuma ba za ku ci nasara ba. A ƙarshe, abin da muke kira ga mutanen da ba Kanawa ba da ma waɗanda suke cikin Kano, kowa ya ɗaga hannu ya gaya ma Allah cewa ya kawo ma Kano zaman lafiya, ya daidaita wannan fitina, ya kawo ma Kanawan mafita. Yanzu da gwamnan da sabon sarkin da tsohon sarkin da talakawa, kowa yana cikin damuwa ce, wanda wani Allah idan ba Allah aka roƙa aka koma gare shi ba aka bi shi, ba za a cimma nasara ba. So mu nasihar mu da muke a ƙarshe ita ce cewa a ji tsoron Allah kuma a bi abin ba da gaggawa ba, a bi abin ta yadda doka ta ce a yi, a bi abin ta yadda zai kawo ma al'umma maslaha, ba abin da zai kawo ma al'umma tashin hankali ba. Kano tana da addini, Kano tana da kasuwanci, Kano tana da malamai.